Yadda za ka ajiye rubutu, wato note, akan wayarka, ta yadda ko da ka canza waya za ka iya dawo da rubutun naka cikin sauƙi ba tare da ka rasa abubuwan da ka ajiye ba na rubutu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan ne zuwan ka na farko baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Ka mana like akan wannan bidiyo, mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, a cikin wannan bidiyon zan nuna muku hanyar da za ku ajiye rubutu akan wayar ku ta yadda ko da kun canza waya, to wannan rubutun da kuka ajiye yana nan, ba zai goge ba. Sanin kanku ne a kowace waya ta Android tana ɗauke da note, wato note na application na Android, wanda a nan ne ake iya rubutu. Wasu sukan iya ajiye wasu password ɗinsu ko kuma wasu rubutun wanda ba sa so ya goge ko su rasa shi, za su ajiye shi na wasu lokuta. Sai dai kuma sanin kowa ne note na kan waya bai fiye saving, wato ya ajiye ma note ɗin har na tsawon wani lokaci ba. Ko da ka yi restore na naka ko ka canza waya, za ka dawo da shi. A taƙaice ma dai note na kan waya kamar irin wannan, wato baya tura, kamar haka da kuke ganin sa, baya tura, ba a tura rubutu a shi, wato ka tura shi zuwa wata wayar misali ko da ka canza waya. To hakan yana ba mutane haushi, kasancewa sun yi ta rubuce-rubucensu a ciki, kuma idan sun tashi canza waya sai dai su ƙara kwafo shi ko su yi kwafi ɗinsa su tura shi ta WhatsApp ko ta Facebook, sannan su dawo da shi wata wayar da suke. Hakan yana ba mutane wahala sosai sosai, saboda shi wannan ba su yi shi da hanyar da za ka tura abubuwan da suke ciki ba kai tsaye. To haka ne ya sa muka kawo wannan hanyar wanda za ta taimaka muku, wanda duk wani wanda yake amfani da note, yake ajiye muhimmin rubutunsa, ko rubutunsa ne ko password ɗinsa da dai sauransu, ko wasu rubuce-rubucensa, to wannan hanyar za ta taimaka mar domin ya yi saving na rubutunsa, wato note ɗinsa, ba tare da ya samu matsala ba. Ko da ya canza waya zai yi amfani da kayansa, kayansa da ya ajiye zai dawo. Wannan hanya hanya ce ta hanyar amfani da wani application na kamfanin Google mai suna Keep Note. Saboda haka za ku shigo Play Store ne kamar haka, kuma za mu ajiye muku ma link ɗinsa a description. Idan kun shigo Play Store ko kun bi link ɗin, sai ku rubuta Keep Note. Gashi kamar haka za ku rubuta. Misali gashi ma haka ya fito. To za ku rubuta, wannan shine Keep Note, wannan na kamfanin Google ne, Google ne suka samar da shi domin adana rubutu ta yadda ko da ka canza waya, ko nan da shekara nawa ne, idan ka dawo ka ɗora Gmail ɗinka, to za ka ga rubutun da ka ajiye. Kawai abin da ake buƙata shine ya kasance ka ɗora Gmail ɗinka wanda kake amfani da shi kuma wanda kake so ka ajiye shi rubutun naka. So bayan ka yi download ɗinsa, sai ka yi install ɗinsa, sannan sai ka zo ka buɗe shi. Da ka buɗe shi za ka ga cikinsa kamar haka. To ni kasancewar wannan na ajiye rubututtuka a ciki, to shi yasa kuka gan shi haka. So ku za ku iya ganin nan babu komai, sai ku ɗora Gmail ɗinku. Idan ba Gmail ɗinku a nan, sai ku danna nan, sai ku ɗora. Wannan wurin ku danna za ku ga Gmail ya sako muku Gmail kala kala, to sai ku danna. Yawwa, to bayan haka sai ku yo nan ƙasa, ga wani alaman plus nan kenan, sai ku danna nan wurin. Idan kun danna a nan ne zai ba ku daman ku yi rubutu. To sai ku yi rubutun da kuke so a nan. Misali gashi nan kuna rubutu haka. Idan kuna so ma ku ɗora wani hoto ne ko wani abun, to wannan alamar plus ɗin ga ta ta ƙasan nan wannan, to ita za ku taɓa, za ku iya ɗora hoto, za ku iya drawing, za ku iya recording da dai sauransu. To dai sai ku yi duk abin da kuke so ku yi, sai ku yi. Bayan kun gama kamar haka, to sai ku danna wannan, ga alamar kibiya nan, wannan abin, sai ku danna archive ɗin nan. To ya yi saving kuma haka ya ajiye muku shi a archive. So idan ba kwa so ya je can archive ɗin, to sai ku danna nan undo inda za ku ga notification ya fito. Idan ma kuma ba ku gan shi a nan ba kai tsaye bayan kun yi saving ɗinsa a can, sai ku danna wannan layi layi uku, sai ku danna, za ku ga inda aka rubuta archive ga nan, sai ku danna nan. To da kun danna za ku ga rubutun da kuka yi. Wannan shine rubutun da kuka yi. To sai ku danna kansa. Bayan kun danna kansa, gashi nan za ku ga ya buɗe. Idan kuka danna za ku ga ya buɗe. So wannan shine hanyar da za ku ajiye rubutu akan wayarku ta yadda ko da bayan kun canza waya, to rubutun naku zai dawo. Kun ga gashi nan, kuma waɗannan wasu rubututtuka na ne wanda na ajiye su, wanda kuma sun ɗau lokaci da ajiye su, amma har yanzu gashi nan suna nan. Kun ga wannan application yana da amfani kuma zai taimaka sosai, saboda idan ka ajiye a note na waya normal ko wata software wanda dai ba ta haɗe da Gmail, to kowane lokaci za ka iya rasa shi, musamman ma idan ka canza waya. Wannan kuma ko da kun canza waya, sai dai kawai ku ɗauko application ɗin, sai ku zo ku ɗora Gmail ɗinku. Da kun ɗora, komai da komai zai dawo. To ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an ji daɗinsa. Na gode.